بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم. Ci gaba da karatunmu na Ar-Rahiq al-Makhtum, za mu tashi darasi na 43, almabitu baina Uhudin wal Madina. Almabitu baina Uhudin wal Madina, sun ce 45 ko? Almabitu baina Uhudin wal Madina. Yau muna 6 ga watan 2, 2022, wanda ya zo 5 ga watan Rajab 1443. Almabitu baina Uhudin wal Madina. Yadda abin ya tsaro shine Annabi alaihi salatu wassalamu ya baro Madina tare da bataliyarsa ta mutum 1000, wanda mun ce daga baya ra'asul munafiqina Abdullahi bin Ubay bin Salul ya janye magoya bayansa, wanda adadinsu ya kai 300. Sai suka bar Annabi alaihi salatu wasalam da sahabbai ba su wuce mutum 700 ba, kuma ga suna fuskantar tawaga ta dakaru waɗanda sun kai 3,000. Mun faɗa baya cewa ranar Asabar 15 ga watan 11, Shawwal kenan, shekara ta uku bayan hijira, aka yi yaƙin Uhudu. Wannan shine abu na farko. Sannan na biyu, Uhudu dutse ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Shi wannan dutse ne wanda yana ƙaunar mu, mu ma musulmi muna ƙaunarsa. Sannan abu na uku, akwai bataliya ta Ƙuraishawa ƙarƙashin jagorancin wasu manyan mutane guda huɗu, su ne suka jagoranci wannan bataliya ta kawo wannan farmaki. Akwai Safwan bin Umayya, akwai Abu Sufyan bin Harb, akwai Abdullahi bin Abi Rabi'a, akwai kuma Ikrimatu bin Abi Jahali. Waɗannan su ne dakaru waɗanda suka jagoranci wannan bataliya. Ko mun ce an kimanta kuɗin da suka yi amfani da shi a wajen wannan yaƙi ya kai dinare 50,000, wanda muka ƙiyasta kowane dinare 1,000 da miliyan 11, wanda miliyan 111, wanda shi ya bamu jimla wato biliyan 5 da miliyan 500, abinda aka ƙiyasta dukiyar da Quraysha suka fito da ita. Allazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Sannan mun ce akwai wani da ake kira Jubairu bin Mut'im, wanda yana da ɗan uwa Adi bin Mut'im, wanda shine Hamza ya kashe shi a yaƙin Badar. Don haka ya ɗauko sojan haya, shine Wahshi, wanda shi bawa ne Wahshi, amma kuma ya ƙware wajen iya harba kibiya da kuma cilla mashi. Har idan wato aka sa awarwaro aka ce ya cillo mashi, zaka ga awarwaron ya ratsa ta cikin wato awarwaron ya fice saboda gwanance wajen harbi. Da aka yi kira shi ya ce to ga ranar ka ta zo, kai bawa ne, abinda bawa yake so ya samu yanci. To na maka alkawari in har ka kashe Hamza da ɗan uwana da ya kashe Adi bin Mut'im, to ni kuma na yi alkawari zan yanta ka. Ita kuma Hindu an kashe Utubatu bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Utubatu bin Rabi'a, wanda da mahaifinta da wan mahaifinta da kuma ɗan uwanta shaƙiƙi da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan yasa ita ma ta fito a fusace ta yi ma Wahshi alkawarin za ta cire kayan da take kwalliya da su na gwalagwalai da take sawa a wuya, sarƙoƙi kenan da 'yan kunnaye da munduwa, da kuma don ta bayar wato ya zama wato sakayya ga wato ko kuma kyauta ce ta musamman za ta ba wa Wahshi idan ya kashe Hamza. To sannan mun ce Ƙuraishawa sun yi taron dangi ne, akwai su kansu Ƙurayshawan, akwai Al-Ahabish wanda ƙabilu ne da suke can yankin Sham, sannan akwai kuma a Arab daga Kinana da Tihama, wasu Larabawan ƙauye sojojin haya da aka ɗauko su. Akwai kuma Abu Amir Al-Fasik, wanda shine mahaifin Hanzalatu gasilil mala'ika. Shi Hanzala gasilul mala'ika, sahabin da ya shahada a Uhud.
Wanda mala'iku suka yi masa wanka saboda ya fito da janaba. To mahaifinsa kuma ana kiransa Abu Amirin Fasik, saboda ya fito da mutum 50 su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ɗansa mumini ne. Mun ce yawan Ƙuraishawa wanda suka fito dakaru mutum 3,000 ne, masu sulke wanda suke ɗauke da riga ta yaƙi da kwalkwali da sulke da garkuwa mutum 700, sannan wanda suke dakarun sama waɗanda mahaya doki 200, sannan suna da raƙuma 3,000, da kuma mata 'yan ziga da kore wanda aka fito da mata har 15 domin su ziga yaƙi. Sannan kuma da maroƙa akwai Abu Azza ɗin nan da muka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya masa afuwa a lokacin yaƙin Badar, kuma aka lallashe shi aka zugo shi ya fito. Domin yi bayani a darasin baya cewa Annabi alaihi salatu wassalam da ya fito mutum 1,000 ya fito da su, kuma ya kasa su kashi uku. Akwai tutar Ausu sai ya ba wa Usaidu bin Hudair, akwai kuma tutar wato Khazraj sai ya ba Hubabu bin al-Munzir, akwai kuma tutar Muhajirun sai ya ba Mus'ab bin Umair al-Abdari. Sannan kuma ya bar wanda zai ci gaba da yin sallah a Madina shine Abdullah bin Ummi Maktum. Sannan ko mai tsaron Annabi, bodyguard ɗinsa, shine Zakwan bin Abd Qais. Waɗannan su ne waɗanda suka fito. To mun faɗi cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya kama hanya bayan ya yi shawara da sahabbai kan cewa me shawararsu game da fita wannan yaƙi ko a zauna a gida, wanda sahabbai suka kasu kashi biyu. Kashi na farko waɗanda ba su je yaƙin Badar ba, suna sha'awa a fita yaƙin Uhudu da su domin su je su nuna tasu bajintar da tasu gwanintar. Sannan kuma kashi na biyu waɗanda suka ce a zauna, wanda wannan ra'ayi wato ya dace da ra'ayin Abdullahi bin Ubay bin Salul, saboda in an zauna a gida ba za a gane ya fita ko bai fita ba, don haka ya zaɓi ra'ayin ka a fita, kaga sai ya zamansa a gida tunda ba gane adadin yawan za a yi ba. To almabitu baina Uhudin wal Madina, wa fi hadha makan adrakahum al masa'u. A wannan guri ne yammaci yawa sahabbai, suka yammatu a gurin, suka yi maraice, suka maraita. Fasallal maghriba, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tsaya da sahabbai ya musu sallar magariba. Thumma sallal isha'a, aka dai jira a gurin har sai da aka yi sallar isha. Wa bata hunalika, kuma a nan Annabi alaihi salatu wassalam ya kwana. Wa ikhtara 50 rajulan, har ma ya zaɓo mutum 50 li hirasatil ma'askar, su za su yi gadin wannan sansani na mayaka. Ya tajawwaluna, suna shawagi, suna kai komo, suna sintiri a haulahu, kewaye da wannan bataliya. Aka zaɓi mutum 50 ƙwararru cewa ragowar su yi bacci, ko kuma ko 50 ɗin nan ku yi gadi. Wa kana qa'iduhum, jagoran waɗannan 'yan gadin mutum 50 su ne shine Muhammad bin Maslamat al-Ansari. Shi aka sa ya jagoranci waɗannan mutum 50 waɗanda za su yi gadin waɗannan sahabbai da suka yi sansani a wannan guri. Batsalu sariyati Ka'ab bin Ashraf, mala ya ce in ka manta shi shine wanda ya jagoranci wato mutum biyar ɗin da suka kai hari wajen Ka'ab al-Ahbar, Ka'ab bin Ashraf. Ka'ab bin Ashraf shi ya kai hari lokacin da aka ba da umarni cewa a kashe shi saboda cutarsa ta yi yawa, ta'addancinsa ya yi yawa, ɗan ta'adda ne. Wata walla Zakawanu bin Abdiqais hirasatan Nabi sallallahu alaihi wasallam khassatan. Sannan aka ɗauki bodyguard ɗin Annabi alaihi salatu wassalam, shine Zakwan bin Abdiqais. Mutum ne mai hankali, ƙaƙƙarfa, mai zurfin tunani. Da aka ce to kai kai gadin Annabi alaihi salatu wassalam, kakka bari wani abu ya zo kusa da shi. To wannan shine wato abin nan kashi na farko na fitowa daga wannan guri. Tamarrudi Abdullahi bin Ubay wa ashabihi, sai kuma tawayen Abdullahi bin Ubay da shi da mabiyansa suka yi tawaye, suka dawo da baya. Wa qabla tulu'il fajr bi qalilin, saura kiris alfijir ya keto, adlaja, sai wato ya shiga duhu. Hatta iza kana bi shauɗi, ko ana cewa shawazu, wani guri ne shawazu ko shauzu ko shauɗi, sallal fajira, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya salla asuba a wannan guri da ake kira shauɗi ko kuma shawazu. Sallal fajira, sai ya sallar afijir a nan. Wa kana bi maqarabatin jiddan min al adu, saura daf kirs ya rage su haɗi su karan batta ko su gaba ko su fito na fito da makiya. Faqad kana yarahum wa yarawnahu, haka wayi gari ana kallon juna.
Su suna kallon sahabbai, sahabbai suna kallo su. Wato an yi gaba da gaba kenan, an yi ido da ido. Wa hunaka tamarrada Abdullahi bin Ubayy al-munafiq. Sai fa kai, wato munafiki, sai ranar da kake bukatarsa sai kuma ya juya maka baya. Tun a gida ya kamata ya ce ya fasa, ba za shi ba, amma sai da ya ga an yi ido huɗu, ya tabbatar cewa yaƙin za a yi, sai ya ce wa mutanensa, dama sun yi plan cewa su gudu, su ce sun fasa, su ba a bi shawararsu ba, ba a girmama su ba, ba a ɗau ra'ayin shugabansu ba, da haka za su koma gida. Sun yi haka ne domin ragowar ma su ce su ma, tunda kun taho ku 300,000 sun koma, ai kaga 700 nan za a karya musu gwiwa, za kuma a sa musu rauni. To abin da ya shirya kenan. Fansahiba bi nahawi sulusul mu'askar ko al'askar, bi sulusul askar, ya kwashe uku bisa ɗaya bisa uku na waɗannan wato dakarun yaƙi, ya tafi da su, ya koma da su gida. Salasu mai a muƙatil, mutum 300 ya kwashe. Ƙa'ilan la nadari alama na qatulu anfusana, mu ba musamman me dalilin da ya sa mu zo mu kashe kanmu ba. Kaji kuma law na'lamu qitalan lattaba'anakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Wa mutazahiran, sannan kuma yana kafa hujja bil ihtijaji bi anna rasul sallallahu alaihi wasallama taraka ra'ayahu wa ata'a ghayrahu, kuma yana bayyanar da cewa, yana kafa hujja cewa annabi alaihi salatu wassalam ya bi ra'ayin wasu, an ƙi abu ra'ayinsa. To tunda ba bi ra'ayinka, me yasa ka fito? Wala shakka anna sababa hazal in izali, mala ya ce ba makawa cewa dalilin wannan wato noƙewa da shi wannan munafiki da mabiyansa, lam yakun huwa ma abdahu hazal munafiq, ba wai abin da shi wannan munafikin ya bayyana ba ne min rafad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'ayi, saboda annabi yayi watsi da ra'ayinsa, ba dalilin da yasa ya ki fitowa kenan ba. Wa illa lam yakun lisaidihi ma aljaysh nabawi ila hazal makan ma'ana, in ku haka ne ai babu wata ma'ana da ta kasance dangane ga biyowar shi bataliyar annabi sallallahu alaihi wasallam haka zo nan gurin. Inda yana son ya kafa hujja ne cewa saboda an ƙi ɗaukar ra'ayinsa ne yasa zai koma, ta bai kamata ya biyo ba, tunda ai ba yanzu ne aka ƙi ɗaukar ra'ayin ba, an ƙi ɗaukar ra'ayin ne tun a gida, a can ya kamata. Amma da yake ya shirya wani plan na ya karya lago, ya karya gwiwa, ya kuma sage wa sahabbai gwiwa, shi yasa ya ce sai an je gurin sai mu ce mu mun fasa, za mu tafi gida. Wataƙila wani ma ya koyi da mu, sai a watse a bashi, shikenan Qurayshawa su kashe shi. Shi dama maƙiyin annabi ne alaihi salatu wassalam, shi yasa Allah ya wulaƙanta shi. Har sallah annabi alaihi salatu wassalam ya masa, saboda ɗansa mutumin kirki ne. Yukhrujul hayya min al mayyit wa yukhrujul mayyita min al hayy. Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul bayan ya rasu ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina roƙonka ka bani rigarka ai masa likafani da ita, saboda rigar da ta taɓa jikin annabi alaihi salatu wassalam akwai albarka, to yake so in an sa mata ita za ta tsare shi daga wuta. Annabi alaihi salatu wassalam kuma ya ɗauko rigar ya bashi, aka je aka sa masa riga annabi alaihi salatu wassalam, aka sa masa likafani don ya samu sauƙi. Kuma annabi alaihi salatu wassalam ya tafi ya je ya masa sallah, har ma kuma ya inda aka binne shi. Bayan an binne shi ma yasa aka sake tono shi, ya sake masa addu'a, ya shashafa masa miyansa mai albarka don Allah ya cece shi. Amma Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Allah ya ce kakka tsaya, in istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Saboda munafincin su ya kai munafunci, da haka Allah ta'ala ce ko zaka ce in musu gafara so 70 ba zan musu gafara ba. Wato Allah ya ki ba da ceton su, duk da gashi wanda ya nemi ceton, wanda yake neman ceto ne Allah yake bashi, amma saboda cutar da Allah da manzansa da suka yi, shi annabi a zuciyarsa cike take da tausayi. Shi ne za a yi maka gafara a yi maka, shi ba da dama so yake shi a yafe wa kowa, kowa ma ya shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya shirya wannan. Walau kana haza huwa sabab, da wannan shine dalili, lan azala anil jaishi munzu bidayati sayrihi, da ya wato janye daga cikin wannan bataliya tun farkon tafiyarsa. Bal kana hadafuhu ra'isi, wato dalilinsa na ƙoli-ƙoli min haza tamarrudi, daga wannan tawaye, fi zalika zarfin daƙiƙ, a wannan wato lokaci mai wahala, an yi hudisal balbala. Balbala Ya kawo rudu, wal ittirab, ya kawo ɗarɗar fi jaishil muslimina, a cikin bataliyar musulmi, ala mar'a wa masma min aduwihim. Gashi makiya suna ji suna gani, akan idan makiya yake so ya karya su, ya kuma sage musu gwiwa, ya sa tsoro da firgici da razani da faduwar gaba da kaduwa da makyarkyata a cikin zukatan sahabbai, su ga cewa ana gudu, wani ma sai ya ce kai ni ma ko gudu zan yi. To wannan shine shirinsa. Hatta yanhaza ammatul jaish, har wato mafi yawan bataliyan nan su wato janye anin nabi sallallahu alaihi wasallam, su bar annabi. Wa tanharu ma'anawiyati man baqiya ma'ahu, don haka ma'anar waɗanda suke tare da annabi ragowan sai su karye, ya samu karaya zuciya. So yake karya zuciya wanda suke tare da annabi alaihi salatu wassalam. Bainama tashajja'ul adu, a lokacin kuma da makiya suke jin ƙarfin gwiwa. Wa ta'alu himmatuhu, himmasu tana ɗaukaka, li ru'yati hazal manzar, suna ga su 3,000 ne, sahabbai kuma 1,000 ne, suna nan suna ta zirga-zirga. Ga mata mun ci an fito da mata 15 sun tsaya a baya suna ziga su, yawwa yawwa yi gaba. Ya kawo ga wata ci ba Alaji, koma koma Alaji. Wani dama aure zai, an fito da amaryar, kaga ai ka gudo ka ba amaryarka, wani budurwarsa, wani matarsa. Sai suka jera matan a baya kuma suka yi kwalliya, suka sassa, suka yi ƙunshi, suka zuzzuba gwalagwalai, suka jeru a bayan bataliyar. Duk wanda aka koro shi sai ci ba ina zuwa, da Allah koma tafi can da Allah. Sai mutum ya tunda ba aya ba hadisi da za ta sa ka tsaya, amma kaga mutum ai abin kunya ne ka tsallake matarka, to ina za ka kenan? Matarka ta fito kuma kai ka koma gida. To kaga wannan zai zama abin kunya ai ta faɗa a gari can, kai tafi can, kai da ka tsallake ka bar matarka a filin daga, ka tsere ka cika wandonka da iska, ka ce kafa mai raci ban baki ba, karanta a nakare, sai a taimaka gori har mutum ya ji haushi. To yasa suka fito da matan. To kuma wannan abin shi da ya shirya da ta ɓangaren sa, tunda yana tare da waɗancan kafiran, to kaga abin da ya shirya kenan. A fa yakunu zalika, sai wannan ya zamo asra, shine mafi gaggawa, ilal qada, bisa gamawa, ala nabi sallallahu alaihi wasallam ashabihi al-mukhlisina, a gama da annabi da sahabbansa masu ikhlasi. Wa yashu ba da zalikal jawu, sannan sai sarari ya zama shi kadai ya ci karansa babu baka. Li audatir ri'asati ila hazal munafiq, a ci gaba da shugabantar da shi wa ashabihi da mabiyansa. Wanda na gaya muku dama dalilin gabarsa da annabi alaihi salatu wassalam, cewa an yi shirin za a naɗa shi a matsayin gwamnan Madina. An haɗu tsakanin Ausu da Khazraj, har an yi kambun sarautar da za a naɗa. A ranar da za a yi naɗin an taru, sai aka ce annabi ya shigo, sai jama'a suka watse. To ga annabi ya zaka wani Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai jama'a suka watse suka bashi, sai yan mabiyansa ba su fi su 70 ba su suka tsaya. To sai ya tunani ya ga to yanzu yaƙi zai ɗamara da annabi sallallahu alaihi wasallama, ga mutanensa duk sun bi annabi. Idan ya ce zai yaƙi da shi, gama za a yi da shi. Shi kuma baya son ya musulunta saboda shugabancinsa. To sai ya raba kafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, shi ba a can ba, shi ba a nan ba. To sai ya raba kafa yana wannan halin. Zalaqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wa kada al munafiqu yanjahu, kuma munafiqin nan ya kusa ya nasara fi tahqiqi ba'di ma kana yahdifu ilaihi, cikin tabbatar da shashin abin da yake nufi zuwa gare shi. Ya kusa cin nasara domin an samu wata ƙabilu guda biyu wanda su ma suka samu karaya har suka yi niyyar komawa. Wa qad hamma ta'ifatani, an samu wani jama'u guda biyu ko su ƙabilu guda biyu, Banu Haritha min al-Aus wa Banu Salima min al-Khazraj. Waɗannan ɓangare guda biyu su ma har sun ce za su juya. An tafshala, shine Allah ya ce iza hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa alayhi falyatawakkalul mu'minun. Lakin Allah tawallahuma, sai dai da yake su ba wai sun yi ne da mummunan niyya ba, masu imani ne, amma da suka ga ana komawa suna suka ce kai ko mu ma koma za mu yi ne. Sai Allah ya ƙarfafa zukatansu, sai suka ce kai bai kamata mu koma ba, mu je gaba. Sai suka yi gaba. Shine Allah ya ce abin nan, walakin Allah tawallahuma fa thabatata, sai suka tabbata ba'ada ma sara fihim al-irtirabu, bayan an samu rudu ya shiga tsakaninsu. Wa hammata bir ruju'i, suka kuma yi haramar komawa, Wal insihabi, da janyewa, suka so su janye. Wa anhu ma yaqulu Allah ta'ala: iz hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Iz, yayin da hammat ta'ifatani, wata ɓangare guda biyu ta yi harama, ta yi niyya, minkum, daga cikin, an tafshala, ta samu karayar zuci, ta koma, wallahu waliyuhuma, amma Allah shine majibincin su, bai ba su sun aikata hakan ba. Ko lokacin da za ka yi niyan aikata mummuna, amma saboda imaninka sai Allah ya sa maka ƙarfin zuciya ka kasa aikatawa, sai ka fasa. To wannan alama ce ta san da Allah yake ma. Amma ka ji kana son ka aikata laifi kuma ƙarfin ƙara aikata laifin yana ƙara ƙarfi a zuciyarka, to Allah ya baka ne da kanka. Amma in ka ji ana taka ma birki, kana ɗan tsoro-tsoro, kana ɗan firgici-firgici, to wannan akwai alamar imani. Wani hayye laifin ma a cikin firgici yake, saboda ba halinsa ba ne, bai saba ba, shaidan ne ya ja shi wannan lokacin. Shi sa Allah ya ce wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kadai masu imani suke dogaro. Ali Imran aya ta 122. Wa hawala Abdullah bin Haram walid Jabir bin Abdullah. Shi wannan Abdullah bin Haram din mahaifin Jabir dan Abdullahi ne, yana cikin waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud, da shi da abokinsa Amr bin Jamuh al-Ansari. Dattijai ne, duk sun kai shekara 70. Aka yi su zauna a gida, suka ce su wallahi sai sun je, ba yadda za a yi annabi ya fita su su zauna shekarun me? Aka ce laisa alal ama harajun wala alal araj harajun wala, suka ce eh, amma dai ba a ce haramun ba ko, to za mu haka. Suka ce ko dai ba mu iya kashe kowa ba dai ai aga yawa, mun sa ku ƙara yawa. Suka fita, dattijai ne guda biyu suka fita, kuma da aka kashe su. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a haɗa su a rami guda, yadda suka yi abota a duniya su tashi gaban Allah suna abokai. Bayan shekara 40 lokacin Mu'awiya, ruwa ya zo yana tone kaburburan, saboda akan hanyar ruwa aka binne su da farko. To ruwa ya zo sai kaga kabari ya buɗe, sai aka ce to a canza musu guri, a kwashe su a mai da su kan tudu. Yanzu inda muke ganin an binne waɗannan sahabbai guda 70 ba nan ne ainihin kabarinsu ba, sai bayan shekara 40 aka kwashe su daga nan wurin nan da aka yi babbar, wanda suka san Uhud inda yake za su ga an yi wani babban hanyar ruwa, wani babban kwalbati, to da a nan suke. Sai bayan shekara 40 aka zo da aka tone kaburburan aka kwashe su aka mai da su kan tudu. To abin mamaki, bayan shekara 40 ɗin nan da aka tona su suna nan yadda suke, ba wanda ko jinin jikinsa ya bushe. Akwai wanda ma lokacin da aka binne shi hannunsa a haka yake, cikin masu haƙan sai wani ɗauki hannun ya yi haka da shi, kawai sai aka ga da abinsa gurin. Bayan shekara 40 lokacin Mu'awiya aka yi wannan aiki. Sheikh Albani ya ka a cikin Ahkamul Jana'iz. Aka yi ta mamaki, aka zo aka taru aka yi ta kallo, masu imani suka ƙara imani, wanda ba su imani ba suka yi ta kalmar shahada. To kaga mutum shekara 40 da za a buɗe a ga ya zama ƙasa ko ya zama turɓaya, ka gan shi yana nan da jininsa da aka kashe shi shar, ko bushewa bai ba. To shine aka canza musu aka mai da su wannan wato gurin da suke yanzu. To shi kuma Amr bin Jamuh al-Ansari da shi wannan Abdullahi bin Haram, shi Abdullahi bin Haram sai ya biyo waɗannan mutum 300 yana musu wa'azi, kai yanzu ku tsakaninku da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito, ku gudu ku bashi, kun ga annabi, kun gan shi, wasu suna son su gan shi ma ko su ɗaya ba su gan shi ba, amma ku gudu ku bashi a filin daga. Ka ce su ina ruwansu, ai ba a bi ra'ayin shugabansu ba. Ya yi musu wa'azi, ya yi musu faɗa. To shi wannan sahabin saboda imaninsa, wannan dattijan, sai da aka shirya masa musamman wata kyakkyawar tara a lahira. Shi kaɗai aka taɓa wannan taras. Yana na cikin tafsir Ibn Kasir wajen wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilil amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kashe shi sai ba ɗansa Jabir, shi kuma yana matashi kamar shekara 16 17, sai zo ya tagumi haka akan gawarsa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, Jabir, kana damuwa ne cikin mutuwar mahaifinka? Ya ce, ya Rasulallah, ba shi ake bin sa da yawa, ga ni yaro ne ba zan iya biya ba, sannan na da ƙannai mata guda 8 ko 9 waɗanda ba wacce ta yi aure, kuma ni zan ci gaba da kula da su. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne damuwata. Ya rasu da bashi a kansa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, in gaya maka abin da Allah ya wa mahaifinka. To Allah ya shirya wa mahaifinka kyakkyawar tarba, kuma sun yi magana da shi da Allah.
Ya ce ya abd, tamanni alayya utika ma tasha, kai mun gurin abin da kake so in baka. Ya ce ya rab, uhibbu an uradda ila duniya, ni so nake kamar da ni duniya, li ukhbira ikhwani bima ana fihi minan na'imil muqim, zan je in bawa ƴan uwana musulmi labarin irin wannan karamci da kai mun. Su mu qutalu fi kamaratan saniya, sannan kuma a sake kashe ni in dawo. Allah ya ce an zo lahira ba a koma. To shine Allah ya saukar da wannan aya cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku ɗauka waɗanda aka kashe su a hanyar Allah sun mutu, bal ahya'un, ku kuke ganin sun mutu saboda an cire ransu, amma a wajen Allah rayayyu ne, yurzaquna, ana ma azurta su, farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da abin da Allah ba su da fadli, wa yastabshiruna allazina haqu bin khalfin Allah khawfun alaihim wala hum, suna ma yin bishara ga waɗanda ba su mutu ba daga cikin muminai sun riske su ba, cewa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To ya ce kaji abin da mai babanka yake mai arzikinsa, ya ce dabino ne. Yace to ka je ka tsintsinke dabinon ka tara shi a buhu a cikin sanho da kwando kwando ka aje. Kowa ya zo ya faɗi nawa yake binsa kuma nawa ne zai isa a bashi dabino. Wasu akwai cinikin kuɗi da kuɗi, akwai cinikin kaya da kaya, akwai cinikin kaya da kuɗi. Wani sai ya ce da yadda ake ciniki saboda kuɗi bai isa mutane a hannu ba, sai ka ɗauki buhun hatsi ka tafi kasuwa. In ka je wajen mai fatanya sai ka ce nawa fatanya, sai ce kwanon masara 3, sai ka sa a sauke ma buhun ka sai a auna masa kwano 3. Sai ka tafi wajen mai lauje, kai nawa lauje, sai ce kwanon masara 2, sai ka sauke sai a auna masa kwanon masara 2. Ban gishirin baka, sai ka ɗau lauje ka kuma ban gishirin baka man da ake. In ka gamu da mai gishiri ka ce kai nawa kwanon gishiri, ya ce kwanon masara 2, sai ka bashi kwanon masara 2, sai ka karɓi kwanon gishiri 1. A haka za ka yi siyayya, ka fita da naka ka siyo na wani. Saboda zinare da azurfa su ne ƙarafa masu tsada, ko ba su isa ba su wadata ba, ba a da kimiyyar da za a ɗebo su da yawa a cikin ƙasa har a sarrafa su. Shi za ga a wasu yankuna kamar nan ai an yi amfani da wuri ma a matsayin kuɗi, so da shi ma yana da wahalar samu. To sai aka mai da wuri ya zama shi za ka zo ka ƙirga, ka zo da shi a buhu ka zazzage wuri kaza sai ka bayar, sai a baka abu. Shi kuma wurin shi da ya zama kamar kuɗi, har abu ya zo kuma yanzu aka yi dola, naira, waye, wace ce wace ce. To sai masu bashi suka zo, sai a ce kai nawa ne zai ishe ka a biya ka bashin da Abdullahi bin Haram ya kake binsa? Sai ce kwano 1000. Kuma gashi a cikin buhu ne ko a cikin kwando wanda ko kwano 10 bai kai ba. Sai annabi sai yake ce to ka zo da buhunan ka auna ma. In mutum ya zo da buhunsa sai a yi ta auno kwano 1, kwano 2, kwano 3, har akai kwano 1000 daga wannan kwandon guda ɗaya. A cika masa a bashi kwano 1000, kuma a leƙa cikin kwandon a ga cewa ko ƙwaya ɗaya dabino bai ragu ba. So da annabi ya yi addu'a a cikin kwandon, Allah ya sa wa dabinon albarka. Tsirowa yake ta yi, kana ɗiba yana ƙaruwa. Sai wani ma ya zo. To da haka duk aka biya mutane bashi, suka yi ta mamaki. Ya ɗan abu ƙanƙani kuma ya ishi mutane. Saboda wannan dama yana cikin miracle da Allah yake ba annabawa, abu ƙanƙani sai ya zama mai yawa. Akwai annabin da mu'ujizar da Allah ya bashi shine tashin matacce. Akwai wanda Allah ya bashi mu'ujiza, ka zo kana makaho ya shafa idonka ka buɗe. Akwai wanda zai ga kuturu ya ma addu'a ya warke. Akwai wanda zai zo da gurgu ya shafa kafar ta tashi. To wannan miracle ɗin da Allah yake ba annaba shine yake nuna cewa daga wurin Allah suke. Don an shiga wani yanayi sai Allah ya ba su. Yanzu kamar lokacin da aka rasa ruwa a lokacin yaƙin abin nan sulhu Hudaybiya, su 1,400 ko da 500. Aka zo ko babu ruwa, sai annabi ce a samo ko kaɗan ne. Da aka samo ruwan sai annabi ya tsoma hannunsa a ciki ce bismillah. Sai ya haka ya ce ku tara. Sai kawai ga ruwa yadda ka san irin mita famfan nan ta buɗe. Mai sanho ya zo ya tara, mai salka ya zo ya cika, mai waye duk suka cika abubuwan da suke buƙata. Ya ce to alhamdulillah. Kawai tsoma hannunsa ya a ruwan sai Allah ya mai da hannun ya zama ruwa yana fita. Na ba almawun bayni asabi, ruwa ya ta kwarara duk ya isa kowa. Kaga wannan miracle ne na taksir, yawaita abu kaɗan. Haka akwai lokacin da wani ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam cin abinci, amma da yake ana cikin taro sai ya ce a je a gaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da mutum biyu su ci abinci a gidansa. Kuma duk gurin yunwa ake ji. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya to ya zai shi ya zame da shi da mutum biyu zai ci abinci, ragowar sahabbansu suna jin yunwa.
Sai je wa annabi raɗa ya ce ana gayyata ka gidanmu, abinci ne aka yi ɗan kaɗan ba zai ishe kowa ba. Su suna gasa tausaya annabi ya ci kowa ma ya kwana da yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kowa ya aje gatarinsa na aiki da digarsa, za mu tafi gidan wani mu ci abinci. Sai ga mutane dubunnai sun taho. Shi kuma yaro ya isa gida ya ce na gaya masa. Sai suka leƙa suka ga gayya ƙura na tashi. Ce kai me kace masa ne? Ya ce wallahi ni shi na gaya na ceto da mutum biyu. Amma ya kwaso wannan ɗan abincin da aka yi gurasa. Sai ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je ka ce kasu sauke gurasar daga kan tanderun. Mun sa akan tanderu ake sata, wanda ake huro wuta ta ƙasa ɗin nan ana mannawa. To inda aka kwaɓa gurasa ya ce a bashi a rufe ka a buɗe yana zuwa. Da ya zo sai ya buɗe faifan da aka rufe ƙullun gurasar, sai ya karatu ya tofa ci sai ya rufe. Sai ya ce a zo a yi ta gurasa. Kawai zarowa ake ana mannawa, a zaro a manna, a zaro a manna, a zaro a manna, a cire, a zaro a manna, a cire. Duk waɗannan dubunnan sai da kowa ya ci ya ƙoshi. Ta leƙa ƙullinta ta ga ko ɗaya bai ragu ba. Ya ce to kowa ya ƙoshi aka ce, ya ce to ku zo mu tafi mu ci gaba da aiki. Ke kuma mun gode. To wannan yana cikin abu. To kaga an warewa Jabir matsalar mahaifinsa na farko ya tafi aljanna mahaifinsa. Na biyu kuma an biya masa matsalar bashi. To sai matsalar ƙannansa da kuma matsalarsa shi. Sai ya je nemi bazawara. Ta ma girme shi sai ya aure ta. Ko bai gaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure ba. Sai annabi zai haɗu da shi ya ce Jabir ka yi aure? Ya ce ya Rasulullah aure na je na yi. Ya ce me ka aura? Ya ce wata bazawara na samu ya Rasulullah. Ya ka auri bazawara kana saurayi? Ya ce ya Rasulullah ai ina da ƙannai guda 9. Dole sai na nemo mai hankali mai shekaru don ta taimaka min wajen kula da su. So saboda ƙannaina ne haka. Sai annabi ya ce Allah ya maka albarka. Ka nuna kana da hankali. Ce Allah ya ma albarka. Kaga ya duba maslahar ƙannansa. Don ya je auro budurwa ya jefa ta a ciki sun zama 10 kenan. Wa zai kula da wani? Ya ce wa zai musu tsifa, wa zai musu ƙunshi, wa zai tashe su daga bacci, wa zai sa su gaba. So da haka maslahar ƙannansa ya duba, ya sa ya auro mai hankali don ta taimaka masa wajen tarbiyyar ƙannansa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ta saura kuɗi kuma. To yana da wani raƙumi irin raƙumin nan mai faɗa amale, ga faɗa ga tutsu. Kuma raƙumin kana tafiya sai ya tsaya, kai dukan duniya na ya ƙi yin gaba. Ko kuma ya ranta da gudu kai kai ya tsaya ki tsayawa, ko kuma ya ƙi tafiya kwata-kwata, ko ana son ai sauri ya dinga tafiya a hankali. Ya rasa yadda zai da raƙumin nan. Sai kawai ya ce wa yaransa kwashe kayana da kan raƙumin nan mu sake shi kawai tafi, wannan raƙumin ba shi da amfani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce sai ya ga suna ta kokawa da raƙumin, sai ya ce Jabir sai mun da wannan raƙumin na kamara. Sai ce ya ko nawa ma su yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya buga bayan raƙumin haka, kawai raƙumin nan sai ya girgije. Malam sai raƙumi ya koma lafiya lau. Jabir ya hau ya ja shi da gudu ya tsaye da shi, ya tsaye da gudu ya tsaya, ya ga yanzu ya koma ya saiti yana jin umarni. Sai Annabi ce to siyan mun yanzu. Sai ce a na fasa siya, na fasa siyarwa ya Rasulullah. Sai kai dai ka siyan mu. Ya ce to siya ya Rasulullah. Aka yi ciniki, ya ce to ya Rasulullah da sharaɗi sai mun je gida zan kawo ma, saboda yanzu ba ni da abin hawa kuma. Ya ce to shikenan. Aka yi ciniki, Annabi alaihi salatu ya ce to mun je gida sai ka zo ka karɓi kuɗin sai ka kawo min raƙumin. Ana komawa gida sai Jabir ya je ya sauke kayansa akan raƙumi ya tafi da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ga kuɗin Annabi ya aje, sai ya ce Jabir cinikin nan da muka yi ɗazu kana gana da ki hancinka? Sai ce aya Rasulullah ciniki yayi. Sai ce to ɗauki kuɗin ka haɗa da raƙuminka ka tafi. Dama so yake bashi kuɗin, amma ana so a bashi kuɗin ta yadda zai zama tasigar siye da siyarwa. Sai ya bashi kuɗi ya ce to ja raƙuminka kuma ka je a kula da iyali. To shi mahaifin nan nasa shine Abdullahi bin Haram. Shi sa aka ce walidu Jabir bin Abdullah. Tazkira ha'ula il munafiqin, ya ta ƙoƙarin faɗakar da waɗannan munafikai bi wajibihim, da abin da ke wajibi a kansu fi haza zarfin da a wannan zamani mai wannan yanayi da ake ciki ko wannan lokaci mai tsanani. Fatabi'ahum, ya bi su, wa huwa yuwabbikhuhum, yana ta zargin su, wa yahudduhum ala ruju'i, yana zaburar da su akan su komo. Wa yaqulu ta'alu qatilu fi sabilillah, Ku zo ku yi yaƙi a tafarkin Allah, a wudifa'u, ko ku tunkuɗe maƙiya ma kasu shiga garin ku, amma ba dan Allah za ku yi ba, ai garin ku za a ci da yaƙi. Qalu law na'lamu annakum tuqatiluna lan narji. Ai da mun san yaƙin za ku yi da gaske, da ba za mu koma gida ba. Fara jami'in Abdullahi bin Haram qa'ilan, sai dawo yana ce musu ab'adakumullah, Allah ya nisanta ku, a ada Allah, ya kuma maƙiyan Allah, fa sayughnillahu ankum nabiyahu, Allah zai wadatar da annabi da waɗanda ba ku ba ma. Yace ku tafi din, annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu wanda suka fi ku. Wa fi ha'ula'il munafiqina yaqulu ta'ala, akan wannan munafikai da suka gudu suka ba annabi alaihi salatu wassalam a filin daga, Allah ta'ala ya ce wal ya'lamu allazina nafaqu, don waɗanda suka yi munafunci su san. Wakila lahum, aka ce musu ta'alau qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi a tafarkin Allah, a wudifa'u, ko ku tunkuɗe abokan gaba. Qalu, suka ce law na'lamu qitalan, da mun san yaƙin za a yi da gaske, lattaba'anakum, da mun bi ku. Hum lil kufri yawma izin aqrabu minhum lil iman. Allah ya ce su sun fi kusa wato ga kafirci a wannan rana fiye da kusancin su ga wato imani, wato sun dab suke da su fita musulunci. Yaquluna bi afwahihim, suna faɗa da bakunansu, ma laysa fi qulubi, abin da babu a zukatansu. Wallahu a'lamu, Allah shine masani, bima yaktumuna, da abin da suke boyewa a ransu. Allah ya san me suke boyewa a ransu na wato kin bin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma taimaka masa wajen wannan gagarumin yaƙi da ya tunkaro. Baqiyatul jayshil Islami ila Uhud, ragowar bataliyar kuma na mutum 700, tunda mun ce 300 sun koma, kun ga saura 700. To waɗannan 700 su ne suka tsaya tare da Annabi alaihi salatu wassalam, suka raka shi har gindin dutsen Uhudu, suka ce duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga za su shiga. Akwai wani abu da ana yaƙin nan da wani ya kawo wani irin suka da wuƙa, malam, sai balle masa ido, sai kawai ga ƙwayar ta fito tana reto, zaren idan ya riƙe ta tana rawa, jijiyar ta riƙe. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kama idan sai ya mai da shi ciki, ya danna, sai kawai idan ya koma, sai idan ya koma. Akwai baban Huzaifata bin Yamani, to Yaman din mahaifinsa, shi ko musulmi suka kashe shi bisa kuskure, yayi ƙura yayi butu-butu, ya suka ɗauka a can ɓangaren yake, ya suka rufe shi da sara, yana ni ne ni ne, shi kuma yana can yana babana ne. Kafin a jiyo shi, tunda ana cikin ƙarar takobi da nishin doki da wane ne, ƙura ta turnike, kafin ya iso gurin an riga an gama kashe mahaifinsa. Sai ce to Allah ya yafe muku, ku sani ba ne. Ya kawai ɗauki mahaifin ya jingine shi a gefe, ya koma filin daga. To wa ba da haza tamarrud wal insihab, bayan wannan tawayen da kuma janyewa, qama an-nabiyyu alayhi salatu wassalam bi baqiyatil jaysh, annabi alayhi salatu wassalam sai ya tashi tare da ragowan bataliyoyin, wa musu bi ami'a Muqatil, su 700 ne, liwasila sairahu nahwal adu, don ya ci gaba da tafiya har ya kai fagen da makiya suke. Wa kana ma'askarul mushrikina yahulu bainahu wa baina Uhud, sai ya zama sansanin mushrikai ya shiga tsakaninsa da Uhud, Uhud ya shiga tsakaninsu, su suna bayan Uhud, su suna ta nan ɓarin, fi manatiqa kasira, a gurare daban-daban. Faqala man rajulun, wani mutum ne daga cikinku, ya bina ilal qaumi, zai fito da mu akan mutanen nan, min kathabin, ai min qaribin, mu dinga ganin su kusa da kusa, min tariqin, ta wata hanya, la yamurru bina alaihim, yadda ba za mu wuce ta gaban su ba. Waye ya san waɗannan duwatsun da zai zagayo da mu, kawai sai mu zo mu gaba da gaba da su, dutsen ya zama yana bayan mu, kaga an yi ganuwa kenan da dutsen. Sai zama sahabbai sun maimakon suna nan ɗin dutsen su suna nan, kaga kaman an ko in an biyo su babu ta inda za su fita. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye ƙwararre da ya san gurin nan, ya fito da mu ta tsakanin dutse, mu zo mu sa dutsen a baya, ya zama dutsen ya zame mana ganuwa, ya zame mana wato kariya ta bayan mu. Da kuma akwai wani dutse ƙarami da ake kiransa Jabalul Ainaini, wanda daga baya aka sa masa Jabalul Rumat. Wannan dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutum 50 ƙarƙashin jagoranta Abdullahi bin Jubair, ya ce ku zauna a nan, in kun ga ana nasara da mu ka ku sako, in kun ga mu muka yi nasara ka ku sako. Saboda ya ga ɓangaren su sun kasa bataliyar kashi-kashi. Khalid bin Walid, mun ce akwai mutum 200 da suke kan doki, to waɗannan sai suka koma gefe ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid. So suke ba za su shiga yaƙin ba da farko, tunda suna da yawa, su 3,000 ne.
So suke sai an fara yaƙin wannan 200 sai su zagayo ta baya. Kaga sai a ritsa sahabbai gaba kura baya sayaki. Yawwa, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga haka sai ya ɗauki mutum 50 a cikin sahabbai ya ce a zaɓo mun ƙwararru wanda duk in ya harba kibiya ba a asara ta, za ta faɗa inda yake so. Haka zaɓo kowa kuma aka cika masa kwarminsa da kibiyoyi. Ya ce to ku hau dutsen nan ku kalli nan. A su Abdullahi bin Jubair din ya ce ku kalli nan ɓarin, duk wanda kuka ya taho ku yi masa ruwan kibiya. So kaga muna da amincin cewa waccan bataliya ta Khalid bin Walid ta mutum 200 ba za su zagayo ta baya, mu muna nan su samu a tsakiya. Saboda an ana yaƙi aka sa ka a tsakiya, kaga an maka ƙofar rago. Saboda haka nan ana yaƙin ka, tana ana yaƙin ka, sai a raba maka hankali. In ka ji ƙara baya waiwaya za ka yi, kuma ga wata ƙara a gaba. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaffa ku sako sako wannan nasu kashi ya karya plan ɗin da aka yi a gurin. Ya ce ko kun ga ana kashe mu, ko kun ga tsuntsaye suna zuwa suna ɗauke mu, kar ku kuskura ku sako plan ɗinmu, ku ne za ku tare mana baya, kar ku kuskura fa ku sako. Amma da aka yaƙi wuta ta yi wuta, ka san umarni in aka wajen ba da umarni sojoji wata ne ga sun rikice. Saboda haka sai wani ya ce ah to an gama yaƙi. Da aka fara yaƙin saboda hutta da tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, duk 3,000 nan sai da aka kore su kowa, har suna ganin matan suka dinga tsallake matan suna gudu, suka yi fatali da mata ana haji Alaji cika tafi can haji tsaya mai cika ya tafi can, ya falle da gudu, an fatattako su. To da aka fatattako su waɗannan 50 da su ne shi Khalid bin Walid yana tsaye a gefe da shi da mutum 200 na akan doki, yana ganin ya yaƙin yake kasancewa. Shi waɗannan yake so su kuskure su sauko, tunda shi ma ƙwararre ne wajen tsara yaƙi, kuma ya ga tsarin da Annabi ya fi nasa. In dai ba a karya doka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya san ba za su yi nasara ba. Sai kawai wani ya zo ka ruɗu ya ce to ai an gama yaƙi, ga su can suna gudu suna ta zubar da kayayyakinsu, saboda haka kawai mu sauka. Hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Saboda sun yi abin da imani, shi sa Allah ya ce to duk da kun yi haka na yafe muku. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna masazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Allah ya ce na yafe muku amma ka ku saki. Sai aka yi suka sauko. Sai yan kaɗan shi shugaba yana ta ku tsaya ku fatina abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fa sauko, ina sun gangara. Sai Khalid bin Walid ya ce to mu zagayo. Sai ya ɗauko wannan mutum 200 suka danno da gudu suka zo suka zagayo ta baya. Nan sahabbai suna bin waɗannan suna ta gudu, sai suka ji bayan su kuma wani ƙarar doki. Suna juya suka ga an sa su a tsakiya. Su kuma waɗancan da ake bi suna gudu, da suka ji an tsaya an daina bin su, sai suka ga a plan ɗinsu na Khalid bin Walid yayi nasara, da aka sai suka juyo su kuma. Sai ta nan aka sa su ana, aka sa su ana. To daga nan sai tunda gashi ba su da yawa kuma 700 ne, su ko waɗannan 3,000, su da aka yi suka hautsi ne tare da sahabban. Kuma gashi dama duk Larabawa ne, duk 'yan gari ɗaya ne, duk kalarsu ɗaya, ba kuma wani uniform. Lokacin ba a uniform ɗin soja balle ka ce za a gane. Abin da ake kawai ana ba mutum code ne. Me za mu dinga faɗa in muna so mu ga, in ka ga na yi ƙura ka yi ƙura, wace kalma za mu faɗa mu gane kai ka gane ni ne, in gane kai kai ne. Tunda an riga an yi butu-butu ba a gane fuskar juna. To shine aka ba su code ɗin da za su dinga faɗa. In sun ga juna, in kana son ka gane mutum ka gaya masa, in ka ji ya faɗa to ɗan uwa ne. To haka aka yi fa, aka dinga kashe sahabbai malam. Ana tsakar kashe sahabban nan kuma suka so su suka ce ai kan Annabi kawai. To shine sahabbai da suka ja kai suka kewaye shi. Aka dinga suka da aka ce yana gurin sai su haɗa kamar mutum 100 sai su harbo kibiya gurin. Sahabbai suka sa bayan su. Wani zai zo ya kwanta a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk kibiyar da ta zo sai ga tana sauka a baya. Sai ga bayan mutum kamar kaguwa ya tattara kibiyoyin. Malin sahabbai sun yi aiki. Ya tattara kibiyoyin bayansa duk ta ciki. Wani a nan aka Dalha daga nan hannunsa ɗaya daina aiki. Saboda wani ya kawo Annabi sara sai sa hannunsa ya tare aka sare shi. Mata ma suka fito. Da mata suke dafa abinci da masu jinya, da suka ga abin ya ɓaci su bai suka danno kawai suka zama mayaka. Aka yi ta yi.
Da kawai sai shaidan ya kawo rudu cewa ai an kashe annabi. To jin haka suka ce an me? Ai kawai sai mutane suka fara gudu. Yaƙi ya ƙare, sai kowa ya dinga gudu. To shine wani sahabi ya zo dinga wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah wa sayajzi Allahu shakir. To jin wannan sai suka yi ta dawowa, aka yi ta dawowa, aka sake haɗuwa. Ana ta kuma sanarwa cewa ba a kashe annabi yana nan da ransa. Abubakar fa aka ce yana nan, Umar fa yana nan, Usman fa yana nan, Ali fa, duk manya aka ce suna nan. Sai sahabbai suka ce to a dawo. To shine aka dawo. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce su janye sahabbai su hau kan dutse, su zama wannan dutsen su hau tudu. Tun nan ka hau tudu mai doki ba zai iya hawa tudu ba, kai kuma kana tudu shi kuma yana ƙasa, kaga ka samu, ka ƙara samun security. Sai suka hau kan dutse. To duk waɗannan bayanan za su zo a cikin wato wannan ɓangaren don ku gane yadda abin ya faru ne a gaba. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun, waye mutum ne ya khuruju bina, zai biyo da mu alal qaumi kan mutanen nan an kathabin, mu dinga ganin su a kusa, ai min qaribin, min tariqin, ta wata hanya la yamurru bina alaihim, yadda ba za mu bi ta gaban su ba. Faqala Abu Khaythamata, Khaythamata, Abu Khaythamata al-Ansari ya ce ana ya Rasulullah, ni masani ne da abin nan hanyoyin da suke nan. Su maktara tariqa qasiran ila Uhud, sai ya zaɓi wata hanya gajeriya da za ta kai su jikin dutsen Uhudu. Ya murru bi harrati Bani Haritha wa mazari'ihim, zai wuce ta unguwar Bani Haritha da kuma gonakinsu. Tarikan jeshil mushrikina ilal gar, sun bar bataliyansu su kuma suna yamma, bataliyar sai ta koma yamma. Wa marral jeshu min hadha tariqi, to a wannan hanyar ne wannan bataliya ta annabi alaihi salatu wasalam ta wuce bi ha'iti Mirba'i bin Qaizi, wani mugun munafiki ne kuma makaho. Shi wannan sai aka bi ta cikin gonarsa, saboda gonarsa tana kusa da gurin da ake yaƙin, to sai aka wuce ta gaban gonarsa. Min haza tariq bi haiti Mirba'i bin Qaizi wa kana munafiqan dariral basari, gashi munafiki gashi makaho, abin ya masa yawa ko. Falamma ahassa bil jaysh, da ya ji rukukin bataliya ta biyo ta kusa da gonarsa, kama ya hasu turaba fi wujuhihim, sai dinga ɗiban ƙasa yana watsawa sahabbai, ya dinga ɗiban ƙasa yana watsawa sahabbai. Kai wannan ƙiya ta yawa. Wa yaqul la uhillu laka an tadkhula ha'iti, yana cewa ban halatta wa kowa ba, ban halatta maka ba ka shiga gona ta, in kunta rasul, in dai kai manzon Allah ne bai kamata ka shiga mun gona ba. Fa fata darahul qaumul yaqtuluhu, an ce wani sahabi har ya bige shi da baka, aka ce a kashe shi, annabi ya ce a'a la taqtuluhu, kar ku kashe shi. Fa hazal a'ama a'amal qalbi a'amal basari, sai ce ba ku ga makaho ne, zuciyarsa ba imani kuma idansa baya gani, ai ku bashi da wannan ma ya ishe shi, ba sai kun kashe shi, ne ce ku kashe shi, ku ƙyale shi. Wa nafaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta nazala shi'ba min jabal Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe har sai da ya sauka a wani kwari tsakanin dutsen Uhudu, fi udwatul wadi, can gefen kwarin dutsen, jikin dutsen. Fa askara bi jaishihi, a nan yayi sansani da bataliyarsa, mustaqbilan Madina, yana kallon Madina, ja'ilan zaharahu ila hidab jabal Uhud, sannan ya sanya bayansa wato a jikin tsawon dutsen Uhud din. Hidab kwarurruka da kwazazzabai su ake kira hidab. To shi dutsen Uhud dama ba dutse ne ƙwaya ɗaya haka ba, silsila ce ta duwatsu haka, wani da tsawo wani da kwari, wani da tsawo wani da kaza, haka dutsen Uhud wanda ya san shi haka yake. To saboda haka daidai wajen kwarin inda zaka iya samu inda zaka tsallaka, tunda tsawon nasu shi ba za a iya hawa tsawonsa abin nan ba, amma akwai gurare haka da ya ɗan yi ƙasa wani ya tudu wani gurin ya kwari, to irin wannan tsakanin da za a iya wucewa a bulla baya, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa bayansa a nan, ta yadda ko da za ana neman fita an samu wata ƴar ƙofa da za a iya fita ta nan. To shine hidab. To sai annabi alaihi salatu wasalam ya sa suka jingina bayan su a nan. Wa ala hadha sara jayshul aduwi fasilan bainal muslimin wa bainal Madina. To sai ya zama a haka kuma sai ya zama bataliyar su ɓangaren wato Qurayshawa sai ta zamo ta shiga tsakanin musulmi da Madina. Kenan musulmi ko an biyo su ba za su shiga Madina ba, sai dai su dutse. Su ko ba sa son a biyo su Madina, sun fi son a yi ta ta ƙare a can. So da haka sai suka mai da dutsen shine kariyarsu ta baya.
Tunda in suka dawo ta ɓangaren Madina zai zama bayan su sai hanya kawai, za a iya ritsa su, ba su kuma da wata ganuwa. To sai suka sa dutsen Uhud ya zame musu ganuwa, amma kuma suna kallon Madina. Su kuma sai suka zama su kuma suna ɓangaren Madinan suna kallo sahabbai, su kuma sahabbai suna jikin dutsen Uhud. To abin da Annabi sallallahu alaihi dabarar da ya musu kenan, ya zama su ne a buɗe, su kuma sahabbai suna da wata kariya a baya, shine dutsen Uhud. Shi ya ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. To a wannan shine ya ce fasilan bainal muslimina wa bainal Madinati. To nan za mu tsaya, kun ji manya-manya abubuwan da suka faru a wannan ɓangare na yaƙin Uhudu. Sai mu tashi khuttatu difa, wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara yadda za a kare kai. Domin wannan yaƙin ba na koma a yi nasara ba ne a matakin farko. Idan mutum ya zo ya fi ka yawa, to kama ka fara tunanin nasara, tunanin yadda za ka kuɓuta ne. Na'am, shine matakin farko da za ka fara tsarawa. Ya za ka yi tunda shi yana da yawa, ya za ka yi amfani da yawansa ya zama yawan bai cutar da kai ba. Shi sa kaga wasu suna da ƙarfi ai kuma suna da dabara. To ya za ka yi amfani da ƙarfin mai ƙarfi kai kuma ka sa dabara ka a ciki yadda ƙarfin nasa ba zai masa amfani ba. Shi sa kaga an fito da an je aka yi nazari akan dabbobin dawa, aka yi koyo tiger action, wane ne leopard action, wane ne cheetah action. Da aka je aka ɗaɗɗauko yadda suke faɗa, sai kaga sun kada giwa. Domin yasa ita ga ta katuwa amma suke taruwa su kada ita? Kaga ɓauna sun kada ita, kaga raƙumin dawa sun kada shi sun cinye, kaga wannan mai dogon kan nan raƙumin dawan nan da jakin dawa, duk sai kaga sun tarun dangi, sun san makasa inda za su kakkama da wuya da wurin hanji da jijiyoyin da suke ɗauke da jini, sai su bi agara duk su tsintsinka su. Su da aka dabba ba ta iya gudu ba. Sai kaga wata ta kama agara ta sa haƙoranta tana son su tsinka agarar. So ana tsinka agara jini ba zai tsaya ba. So dole dabba ta fara tafiya jininta yana zuba, za ta kasa ta faɗi. To duk waɗannan dabarun sai ɗan adam da yake mugu ne sai je koyo irin wannan abubuwan sai ya zo da su cikin gida. Har kuma aka ga cewa bari ma a tsara ya za a yi a bindiga. Aka yi bindiga, ana tafiya a bindiga, aka ga ya za a yi a yi wasu bindigogin da suka fi na da kwari. Da har baka tsere ne. Sai wani mutumin menene sunan ƙasar nan? Rasha. Gorbachev wane ne? Wanda a Michael wane ne? Mika'il wanda ya yi Kalashnikov ko AK-47. An ce kafin ya mutu sai da ya ɗaga bindiga ya fashe da kuka. Ya ce da ya san wannan bindiga da ya ƙirƙiro ta za ta zama dalilin da yawan kashe mutane zai wa a duniya, da bai ƙirƙiro ba. Ya yi nadama, ya yi ta kuka a ƙarshen rayuwarsa, baƙin ciki ne ma ya kashe shi. Da ya bindigar sai aka ta zama ta shahara a duniya, ita ce mai fitar da harshashai da yawa a lokaci guda. Sai ya ga da ita ake yaƙi, ake ta kashe mutane, kuma kowa ya ce a wurin shi ya fara yin ta. Kuma yaƙin duk ba wani na gaskiya ba ne, duk na kisan kai ne da ta'addanci. Duk sai ka ji ko aka kama sai ka ji AK-47 shine wanda ya ƙirƙiro tan yake kuka a ƙarshen rayuwarsa, ina ma bai zama dalilin sababin ƙirƙiro abin da za a kashe mutane da shi. To da mugunta ta mugunta kuma sai aka fara tunanin ai guba, makami mai guba ƙare dangi, a ƙara kowa a yi. Shine aka ta ƙirƙiran wannan, wanda Amurka ta fara amfani da shi a yaƙin duniya na biyu, ta jefa ma Jamus, ta jefa wa Japan, saboda Japan ga yawa ga ƙarfi ga kuma sun yaƙin ya ƙarewa, sai aka jefa musu Hiroshima da Nagasaki. To wannan har yau waɗanda ake haifa a waɗannan gurin suna zuwa da rashin lafiya duk shekarun da aka ɗauka, saboda gurin ya gurɓata. Amma malam ka duba ɓarnar da aka wa Japan, amma yanzu ka shiga Japan ka ga abin mamaki, sai ka ɗauka ba duniya kake ba. Suka kulle cikin gida, littattafan physics, chemistry ba suka duk suka farsaro su saboda ilimi ya musu sauƙi. Suka yi ta karatu, suka yi ta karatu, suka rufe ƙofa, sai da suka ɗago su ma suka mallaki irin wannan makamin, yadda gaba wani ba zai ƙara tunanin ya jefa musu ba, su ma suna da shi. Suka kuma yi tashoshi na tara irin wannan harin, wanda tun daga gidanka idan za ka jeho musu makami mai guba, to suna da na'urar da za ta nuna musu daga yanki kaza ana shirin a jeho kaza. So da haka sai a zama an shirya. To duniya ta mugaye ce. Kowa ya shirya kayan mugunta.